Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, wa assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Ruɗin Ƙuruciya, yanzu ko za mu ci gaba. Nana bata ji daɗin hakan ba, don har ga Allah ta gaji da zaman gidan nan, don bata ga zaman me suke yi ba. An gama biki, to me za su zauna su jira? Bayan sallar isha, yan uwan amarya suka kawo ta gidansu ango gaida surukai. Kan a kai ta nata gidan, aka dinga mata nasihu da addu'o'i, sai dai kana kallon ta kasan ita ma yar boko ce, ba wani kuka da take yi. Gashi aƙalla ta kai shekaru 27 a duniya ba ta yi aure ba. Ina ba ta ce komai ba, sai mamakin yadda ake ajiye 'ya'ya su kai miza ne kamar wannan babu aure take yi, wai da sunan boko, bayan mutane ne su ba ƙarafa ba. A haka ake lalacewa garin zurfafa bokon nan, don akwai lokacin da tilas jiki na buƙatar abokin rayuwa, kuma ga uwa uba gurin yin bokon a cakuɗe ake da maza da mata, don ita ma dangin amaryar da 'yan makarantar tasu ba ƙananan shakiyai ba ne ba. Irin abin da suka dinga yi a gurin bikin kaɗai ya isa ya nuna maka ainihin kalar daga gidan da ta fito. Da gani ba za a ce Jidda miji ta rasa ba shi yasa ba ta yi aure ba. Dole akwai dalilin da ya sa hakan, saboda tana da kyau sosai. Ra'ayin auren ne kawai ba a yi ba sai an gama boko da suka ɗauke ta kamar wani tudun tsira. Ba a taɓa cewa ba za a aurar da 'ya ba saboda bata sauke Alkur'ani ba da wasu littattafai na addini ba, amma sai ka ji mutum ya haƙiƙi ce sai 'yarsa ta gama boko sannan zai aurar da ita. Haka in na ta yi ta zancen zuci ita kaɗai, aka gama yi wa amarya nasiha, aka tafi raka ta ɗakin mijinta. Shi kam Sadiq ji yake yi da ma shi ne wannan auren haka, amma a ce ba za a yi wa mutum aure ba sai bayan ya gama boko, wannan ai masifa ce. Idan kuma mutum ya mutu bai gama bokon ba kuma fa, bai yi auren kuma ba fa, me zai je ya ce wa Allah? Shikenan, Allah ya yi wa dakta, an bar shi shi kadai ga shi sai Faruk a wannan wahalar. Ya dinga tsaki yana juyi, yayi ta zuba ido ko Farhan za ta kira shi, amma shiru ba ta kira shi ba. Kuma gashi ta ce idan ba ita ta kira shi ba kar ya kira ta. Gashi ta ce masa cikinta yana ciwo, yana son ya ji halin da take ciki. Ƙarshe dai sai haƙura yayi ya kwanta yayi bacci. Aka yi biki aka watse, amma Mother ta ga inda ta ƙi tafiya, tana so ta yi magana tana jin tsoro, amma ita har ga Allah ta gaji da zaman inna a cikin gidan. Dan wajen watan ta guda a cikin gidan tun da suka yi aure da Alhaji Abdullahi, inna bata taɓa zuwa ta kwana a gidan ba sai a wannan karan. Amma dan rashin kunya irin na Mother take so inna ta tafi, kuma ita har ga Allah zaman na inna ya ishe ta. Ku ji rashin kunya fa, mata da ɗanta. Allah ka raba mu da mata masu son zuciya. Alhaji Abdullahi na shan kofi ɗansa da daddare kamar yadda ya saba. Mother na sake gyara masa shimfiɗa, tana saka turaruka, ta ce, "Di na ce ba ku yi magana da inna yaushe za ta tafi ba ne ba?" Ya ajiye kofin hannunsa ya ce, "Kina da damuwa da hakan ne?" "A'a, na ga bata taɓa zuwa ta daɗe haka ba ne ba." Ya ce, "To sai aka yaya dan ta zo ta daɗe, ba ta da ikon yin hakan ne ko me? Ko kin manta gidan ɗanta ne?" "A'a, ban manta ba, kawai na tambaya ne." Bai kuma ce mata komai ba, ya ci gaba da shan kofi ɗinsa. Bayan sallar asuba gari ya haske, sannan inna ta koma bacci. Nana na ganin inna ta kwanta bacci ta tashi ta fito, ita ga baki ɗaya kamar akan ƙaya take. Ta gaji da zaman gidan nan, ta rasa zaman me suke yi a cikin gidan nan da har suka ƙi tafiya. Zuwa yanzu ta saba da masu gadi da ma'aikatan gidan saboda shegen surutun Nana da son gwaninta. Gata da shiga rai, don haka duk sun santa. Faruku ya fito hannunsa riƙe da kwando da manyan flax na abinci a kai. Da sauri ta karasa inda yake ta ce, "Na kwana?" Ya murmushi ce, "Lafiya kalau, kina lafiya?" Maimakon ta amsa masa sai ta jinjina masa kai, ta ce, "Kawo in taya ka ɗauka." Ya ce, "No, ya yi miki nauyi, gidan amarya zan je in kai musu abinci, ko za ki raka ni?" Da sauri Nana ta ce, "Eh, za ga kaka, dama fa ban je ba." Ya ce, "Okay, mu je." Ta bi shi zuwa mota, ya buɗe mata gaban motar ta shiga, ya ajiye abincin a bayan motar, ya kunna suka tafi. Sun ɗan yi tafiya kan su ƙarasa gidan Usman ɗin, suna tafa suna hira da Nana, tana ta zuba masa shirme kala-kala. Gidan babba ne, sai dai bai kai gidansu girma ba.
Buzun da ke gadin gidan yana ganin motar Faruk ya buɗe musu, suka gaisa da Faruk ya shiga da motar cikin gidan. Ta ƙare wa harabar gidan kallo, sannan ta kalli Faruk ta ce, gaskiya gidan nan mai kyau ne, ya yi kyau sosai. Ya ce, da gaske? Allah ya yi kyau sosai, masha Allah, tun da ka ji na faɗa fa Allah da gaske ya yi kyau. Zan gaya wa dakta in ce kin yaba gidansa, kin ce ya yi miki kyau. Dan kwaɓe baki na ta yi, dan da dakta da Sadiq ba su yi mata ba. Dakta ba shi da fara'a, Sadiq kuma ba shi da mutunci, kowa ta raba masa nasa. Ƙofar falon Faruk ya yi knocking, sun ɗan jima 'yan mintuna kaɗan aka buɗe musu. Dakta ne ya buɗe, da alama bacci suke. Faruk ya ce, wai har yanzu ba ku tashi ba? Usman ya ɗan yamutsa fuska ya ce, kai kullum sai ka dinga mana sammako haka, ka daina kawo abincin na haka dan Allah. Faruk ya ce, ai ni ma umarni maza nake cikawa, ba wai kawo kaina ne kawai don in kawo muku abincin burge ku ba. Usman ya sa hannu zai karɓi flask ɗin abincin, amma Faruk ya ce, me haka, wallahi sai mun shiga. Nana tana so ta ga amaryarka, sai mun shiga. Ya tura Usi ya shige. Nana ta bi bayansa tana leƙa fuskar Usman ko zai yi magana, amma ta ga bai ba, sai ya mutsa fuska da yake yi alamun sun takura shi. A falo suka zauna, Usman ya wuce bedroom ya bar su. Faruk ya kunna musu kallo ya ce, muna nan, ka gama kumbure kumburen ka sai Nana ta ga amarya wallahi. Nana ta ce, ni sai na ga kamar yana jin haushin mu fa, ko dai mu tashi mu tafi, ai na ga gidan ma ko bayan biki in ya so kaga sai a sake dawo da ni ko. Wani irin biki ke kuma bayan an riga an yi biki a gama? Au, Faruk ya ce ba haushi ya ji ba, amma ai na ga ya sha kunu fa kuma fa ya ƙi yayi dariya. Ai shi haka yake, baya dariya sosai, shi yasa ba a fiye gane ɓacin ransa ba. Ko ma ya ji haushi ƙyale shi, kin ji ƙawata? A nan ma za mu karya mu ci har da na rana, sai dai su fashe shi da amaryar tasa. Dariya na ta ce, idan za su fashe sai mu tafi ko? Ya biye mata suka ci gaba da hirarsu. Kusan mintunan su 30 sai ga Jidda ta fito ita da Usman, tana sanye da doguwar riga da hula a kanta. Tana ganin su Faruk ta yi murmushi ta ce, afuwan uncle, mun bar ku a falo, ban san kun zo ba, bai tashe ni ba. Faruk ya ce, ai dama na san ba zai taɓa tashin ki ba, ni kuma na ce muna nan sai kin tashi. Ta yi murmushi ta ce, ya gida, ya na? Tana lafiya kalau, tana gaishe ku ga baki ɗaya. Ina bacci ta kira ni a waya, wai in je kicin ɗauko abinci in kawo muku. Mun kawo kuma mijinki sai wani haɗe rai yake kaman bai yi maraba da mu ba. Banza dakta ya musu, ya zauna ya ɗau remote yana canza channel. Nana ta kalli Jidda ta ce, na kwana. Jidda ta ce, lafiya kalau, ya kike? Nana a ranta ta ce, wai su wannan Hausan ma sai sun mata iya yi. A fili ta ce, lafiya ta kalau. Jidda ta ce, uncle, ina kuka samu wannan ne? Na ga dai ba Kairat ba ce ba, Kairat ta girmi wannan kuma gashi tana kama da ku sosai. She is our little sister. Haba dai, dama mother na da ya mace ne har haka? Cousin sister ɗin mu ce, tana gidan hakimi ne ita. Jidda ta ce, Allah sarki, sannan ki kin ji? Nana ta murmushi kawai. Usman yana ta canza tashoshi, ya kamo MBC 3 ana fim ɗin up. Nan ta fara ta ce, la cartoon dan Allah a bar mana nan. Canzawa ya ba tare da ya kula Nana ba. Jidda cikin shagwaba ta ce, haba baby, dan Allah ka bar mata mana. Ba shiri Nana ta ce, subhanallahi, baby kuma? Take dariya ta ƙwace mata, ta kalli girman Usman, ta gan shi shirgege da shi, wai amma ana ce masa baby. Dariya Jidda ta ce, abin yayi miki wani iri ne? Yayi girma in ce masa baby ko? Nana ta yar dariya ta ci gaba da yi, dan baby nan da ya bala'in bata dariya sosai. Faruk ya ce, mu fa gaskiya ba mu karya ba, don haka a haɗa mana abinci mu ci. Jidda ta ce, ayya sorry, kar a ce ina da ruwa, bari in zo in haɗa muku abin karyawa sai mu yi breakfast tare ko. Ta ɗauko kwanuka a kicin ta zuzzuba abincin ta haɗa wa kowa ti ta bashi, suka fara ci. Sai dai Nana ta kasa sakin jiki ta ci abincin, sai ɗan tsakurarsa take yi saboda su Faruk da ke gurin. Maimakon da suka gama cin abincin su tashi su tafi, sai kuma suka ƙara shantakewa a gidan. Dan Jidda ba ƙaramin dariya surutu Nana yake bata ba. Inna kuwa tun bayan farkawarta bata ga Nana ba, ta zaci ɗan fita falo ta zuwa harabar da ta saba zuwa, amma ta ji shiru bata ji motsinta ba. Nan da nan ta fita neman ta da kanta, sai dai ba Nana, babu alamar ta a cikin gida. Hankalin Inna ya daga, ta shiga tambayar masu gadi akan ko sun ga Nana. Da hanzari Inna ta koma babban falo wanda ya daidai da fitowar Alhaji Abdullahi. Kallo ɗaya yi wa mahaifiyar tasa ya fuskanci akwai matsala. Cikin damuwa ya ce, Hajiya, lafiya kuwa? Yarinyar nan ce ban gani ba, tunda ta farka ban kuma ganin ta ba a cikin gidan nan. Ya ce, subhanallahi, garin yaya babu kuma wanda ya aike ta? Ba na tunanin hakan, don babu inda ta sani a cikin garin nan. Maza ce ta fito ita da Sadiq daga sashinta, ta yi tozali Da su a tsaye cirko cirko. "Lafiya kuwa?" Maza ta tambaya. Alhaji Abdullahi ya ce, "Nana ce ba a gani ba tun ɗazun, ba ta gidan nan. An tambayi masu gadi sun ce su ba su ganta ba. Ga Sadiq, ka fita ka ɗan zazzaga ko za ka ganta." Dan buɗe baki Sadiq ya ce, "Abba, ta ina zan fara neman ta?" "Ko ma ina ne ka nufa, ka je ka zazzaga ko Allah zai sa ka ganta." Gagan Sadiq matuƙar ɓaci ya bar falon yana ƙunƙuni, wai ya fita neman ta sai ka ce wata akuya. Mother kamar za ta yi magana amma ta fasa, don ta kula kamar kwanan nan Inna zuga Alhaji Abdullahi kawai take yi. Da ta ɗan yi masa kuskure kaɗan sai ya fara mata masifa. Nana kuwa tare suka shiga kicin da Jidda suka yi girkin rana. Suna yi Jidda na cin dariyar Nana. Babban abin da ke ƙara bata mamaki da burge ta game da Nana bai wuce yadda Nanan ke magana da manyanci ba. A shekarunta wasu abubuwan ta yi ƙanƙanta da faɗinsu, amma ba abun mamaki ba ne tunda a hannun tsofaffi ta tashi. Yayin da ita kuma Nana ke mamakin yadda ga baki ɗaya suke magana da iya yi magana ɗaya biyu sai an yi turanci. Turancin ma mai wuyar ganewa irin na Turawa. Ga yadda Jidda ke zuba wa Dakta shagwaba a gabansu babu kunya, ballantana ta tana suna gurin. Sai bayan azahar sannan Faruk ya ce Nana ta tashi su tafi. Jidda ta ce, "Gaskiya uncle, ka bar min Nana, idan za su koma sai ka zo ka tafi da ita." Faruk ya ce, "Tab, ai wallahi kakarta ba za ta yadda ba. Ki bari in kin tambayi izinin Hajiya Inna shi ke dan sai a ban miki na dan si." Nana ta shiga ran Jidda sosai, ta haɗa mata 19 ta arziki, suka yi hotuna sannan suka nufi komawa gida. Sadiq kuwa yana tafe yana masifa ya koma gida ya ce shi bai ga Nana ba. Gaba ɗaya aka dinga jimamin inda Nana ta shiga. Hankalin Inna ya gama tashi. Alhaji Abdullahi yana ƙoƙarin yana korifot za a kai gurin 'yan sanda. Turo ƙofar ɗakin Nana ta yi, hannunta rungume da kaya, ta shigo da sallama. Gaba ki ɗaya suka waigo suna kallanta. Sai yanzu ta sha jinin jikinta ta tuna cewar bata sanar da Inna za ta fita ba. A fusace Inna ta ce, "Daga ina kike haka?" Kafin ta amsa sai ga Faruk ya shigo falon shi ma. Ya kalli su Abba ya ce, "Abba, lafiya na ganku haka a nan tsaye caro caro?" Abba ya ce, "Nana ake ta nema kuma sai ga ku tare." Faruk ya ce, "Ai ni ne na ce mata ta raka ni gidan dakta mu kai masa abinci. Daga nan kuma muka zauna sai yanzu. Laifi na ne. Ni na yi laifi, don Allah a yi haƙuri." Wani uban tsaki Sadiq ya ja ya ce, "Wallahi wannan yarinyar ba ta yi ba. Nan ta sa aka yi ta wahalar da ni ina shiga layuka neman ta kamar wani ɓarawo." Murguɗa baki tai tana hararar Sadiq. Ya ƙara hazuƙa ya ce, "Wallahi na zo gurin sai na tattaka ki. Na tsani yarinyar nan tunda ta zo gidan nan take wahalar da mutane. Sai ka kashe ta ai tunda ka tsane ta masu gida. Na ga kunkuru da yake yawo da gidansa a gadon bayansa, sai ka nannaɗe gammo ka ɗauki gidan naku kai ma ka ajiye a kanka." Inna ta ce, "Rufe mun baki kan in zo in gurza wannan shegen bakin naki. Kai kuma ka yi haƙuri kaji, za mu bar muku gida ba kai kaɗai ba, na ga alamar matar gidan mamun ishe ta. Za mu tafi insha Allah, gara mu tafi ka daina ganin ta kana ƙara tsananta ta kamar yadda ka faɗa." Mother ta ce, "To ni kuma meye nawa a ciki?" Faruk ya ce, "Dan Allah ku yi haƙuri. Duk laifina ne wallahi." Abba kam ya fusata sosai da abin da Sadiq ya yi. Ya tabbata abin da Inna ke faɗa yaransa ba su da tarbiyya haka ne. Don haka ya ce, "Sadiq, faɗan da na yi maka dama ya shiga ta bayan kunnenka na hagu ne? A gabana kake cewa ka tsani Nana ko? Duk da matsayinta a gurina. Na gode, amma ka sani na fi ƙaunar ta fiye da kai ɗan da na haifa a cikin cikina. Sha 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 marar tarbiyya." Da sauri Sadiq ya ɗaga kai ya kalli Abba, jin abin da Abba ya ce wai ya fi son Nana da shi. Nana kan sum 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 ta wuce masaukin su. Inna ma bata sake cewa komai ba, ta bi bayan Nana. Ta ce ta same ta a ɗaki ta dinga mata faɗa, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Dan sai da Nana ta yi kuka sosai. A lokacin Inna ta saka Nana ta fara haɗa musu kaya don ta ƙudurci niyyar a gobe idan Allah ya kai mu za su bar gidan nan. Da daddare Sadiq ya buɗe ɗakinsa na cikin ƙaton falon da ke dab da ƙofar sashin Mother, saboda yanzu gidan ba kowa. Ƙofar ɗakin sa Inna buɗe tana jiyo hirar da Mother take da Sadiq. Sadiq ya ce, "Mother, ni fa ban jikin yaba surukar taki ba." Mother ta ce, "Ai surukata son kowa cikin wanda ya rasa, ga ilimi ga kyau ga kuma gayu. Hajjid da ta yi ko ta ina." Sadiq ya ce, "Mother, ba fa wannan ba. Yarinyar da na kawo ki ta wurin ki kuka gaisa fa a wajen Mother's Eve." Mother ta ɗan yi shiru ta ce, "Wace yarinya ce wannan ɗin? Na manta wallahi." Mother, wata Fulani girl da na kawo miki har kuka gaisa kina magana da sa'an tuna ja lokacin. Mother ta ce, "To ai mutanen da yawa, ba lallai in iya tuna ta ba. Please Mother, ki tuna mana." "Kai ka ƙyale ni, ni ban tuna ba. Ya ma aka yi ta zama sarkata tukunna?" Dan sosa kai ya ce, "Eh, illo ɗinki ce.
Amma fa to be wadda za a yi auren su wata shekara. Wai tsaya, ba dai budurwar Faruk ba ce? Ai kuwa zai ci ƙaniyarsa, zai gamu da ni. Shi ne bai mai da hankalinsa akan karatu ba, zai ballo min wata sarƙa. Sadiq ya ce, "Oh my God, mother, ba fa budurwar Faruk ba ce ba fa, budurwa ta ce." "What? Ka ce me?" Mother, fa kin ji fa abin da na ce. Ai no need in sake maimaita miki. Ai dole in sake tambayar ka, wace irin maganar banza ce wannan? Ina kai ina wata budurwa? Ko secondary school fa baka gama ba fa, Sadiq. Dan kwaɓe fuska ya ce, "Mother, wannan shekarar fa zan gama. Ni wallahi tallahi aure nake so. Zan kammala school ɗina a wannan shekarar. Abba ya ce in zaɓi kowace school nake so a duniya zai kai ni. Kan in gama digiri ta kammala secondary school ɗinta. Ni da zai yiwu ma da sai mu tafi can ɗin mu yi karatun mu tare ni da ita." Wani banzan kallon mother ta watsa wa Sadiq, ta ja dogon tsaki, ta mai da hankalinta kan TV. "Mother, ina fa nufin abin da na faɗa ne, aure nake so in yi. Please ki sa baki dan Allah. Kin ga ko da kuɗin plazar mu zan iya riƙe ta wallahi. Sai Abba ya dinga sponsoring karatun mu ni da ita. Ina son yarinya, please mother, dan Allah ki sa baki dan." "Shut up, Sadiq!" Mother ta faɗa a tsawace. "Ka san me kake faɗa kuwa? Har yanzu baka cika shekaru 18 ba fa. Uban waye zai maka aure a haka? Me kai achieving a rayuwarka da har zaka fara tunanin wani aure? Get out from my sight. Ka je ka kama littattafanka, sun fiye maka alkhairi. Ka yi karatu ka zama wani abu kafin ka fara wata maganar aure. Allah ya ƙara nuna min kayi wannan zancen, ka ga abin da zan maka." Sadiq ya kuli da jin zancen mother, dan gani yake ka bar kalaman nata na nisan tashi da mallakar Farhan ne. Fu ya tashi ya fita ya bar falon a fusace. Ya fasa kwana a ɗakin nasa na cikin gidan da ya niyya. Inna kan duk da ta ji hirar da suka yi, ta girgiza kai kawai da jinjina gaɓunta irin na wasu iyayen na wannan zamanin. Kamata yi yadda yaran suka zama na zamani, iyaye ma su zama na zamani a gurin tarbiyya. Suna ta ihun ilimi, ilimin zamani, amma ta kasa amfani da hikima da ilimi akan ɗanta. A fakaice yana wa mahaifiyarsa nuni da waye shi ne, amma ta kasa fahimtarsa da kuma abin da yake so, amma ta kasa. Hakan yana faruwa a farko a ƙuruciya, wanda wasu yaran kan zo musu da ruɗani kala-kala. Idan ba su samu kyakkyawar kulawa da shawarwari ba, sai a samu matsalar da za ta firgita iyali baki ɗaya. Yanayin Sadiq da abin da suka dinga yi shi da abokanayensa a gurin bikin nan kawai ya isa ya nuna maka waye shi. A ɗan zaman nan nata tana ankare da halayyar yara. Ba don gudun shiga abin da bai shafe ta ba, da ta yi abin da ya dace a kan Sadiq ɗin, amma ta yi alkawarin fita a sabgar su baki ɗaya idan lokaci ya yi iyayen Sadiq za su hankalta da mai da hankali a kan yansu. Sai dai za ta taya su da addu'a Allah ya shirya mata zuri'a, ya tsare su da tsarewarsa tare da faɗawa shiga shirin ƙuruciyar wannan zamani. Masu sauraro, bar mu kwana a nan, sai mu dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa.